بالحجة دار الحق فلا يميل مع الهواء ولا رسول الله الأمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 2 ne ga wata yau ko ɗaya? Ok, lissafin shi ma haka yake tafiya ko? Yau muna 2 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 15 ga watan 8 shekara 2026, a wannan masallaci Masjidu Al-Madina, wannan layi na Toro Kulus, a wannan unguwa ta Sarki, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ilamus Sa'iri bi Ahammil Kaba'iri, wanda wannan shine majalisi na 14 bayan da muka ɗan tsayar da karatun saboda wasu dalilai da kuma uzuri na tafiya da yake bujuro mana. Muna tattauna manya-manyan laifuffuka da muke yi, Allah ka raba mu da su, wanda wani yana gaba da wani. To abin da muka gama a baya shine annifaqu, munafunci. Shine wa huwa izharu khairi wa israru sharri, mutum ya bayyana alkhairi sannan ya ɓoye sharri a zuciyarsa. Mun yi dogon bayani akan munafunci. To yanzu za mu tashi na 15, shine alhasadu, hasada. Allah ka raba mu da hasada. Alhasadu lugatan masdar ne na hasada ya hasadu hasadan wa hasadatan, fa huwa hasidun, shine ismul fa'il, wal mahsud, wanda ake wa hasada, shine ismul maf'ul. Wa aslu ma'anahu fil lugha shine kawai malan nan sai ya kawo tamanni zawali ni'matil mahsudi, wato gurin da fatar gushewar wanda ake ma hassada, shine ni'imar da Allah ya yi masa ya rasa, ilal hasidi, shi wanda yake yin hassada ya samu. To malamai sun ce hassadar mataki biyu ce. Akwai wanda Allah ya yi maka ni'ima yana fatan ta gushi daga hannunka shi ya samu. Akwai kuma wanda shi lalacewar zuciyarsa ta kai kawai abin da yake fata shine ka rasa ko ba zai samu ba. To wannan ita ce hassada mafi muni. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Ibn al-Faris a cikin Maqayisul Lugha ya faɗa, yace al-ha'u da as-sinu da addalu aslun yadullu ala tamanni zawali ni'matin anil mahsudi. Da kada an yi amfani da hasada, to ko a lugar Larabci abinda ake nufi shine kana gurin wani Allah ya mai ni'ima, Allah ya gusar da ni'imar, ko kai ka samu ko kuma a rasa gabaki ɗaya. Wannan shi ake ce masa hassada a taƙaice ga mutumin da yake ainihin wato sauraron mu. Allah ka raba mu da hassada. Wannan hassada ta raba, ta hana al'umma zaman lafiya. Waja'a wa qad jaa al'amru, umarni ya zo bil isti'azati, cewa kan nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala min sharri hasidin idza hasad, daga sharrin mai hassada lokacin da zai hassada. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmizi, hadisin Zubair bin al-Awwam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya ce dabba ilaikum da'ul umam qablakum. Cutar al'ummar da ke gaban ku ta yi tafiya, ta lallabo, ta shigo cikin ku. Asali ita wannan cutar ta hassada ba cuta bace ta wannan al'umma. Cututtukan wasu al'ummomi ne suka yi rarrafe, suka lallabo, Suka shigo cikin mu. Sai manzon Allah ya ce alhasadu, hassada. In Allah madaukakin sarki ya taimake ka, zuciyarka zaune take, baka bakin ciki da ni'imar da Allah ya wa kowa, zaka zauna lafiya. Daga hassada sai wal bagda'u, sai kuma hassada ta haifar da kiyayya. Saboda duk lokacin da Allah ya yi maka ni'ima, kaga wani mutum so yake ka rasa ya samu, ko in ba zai samu ba a rasa ga baki ɗaya, to wani abin dole ya haifar da kiyayya tsakanin mutane. Sai manzo Allah ya ce wahiyal halika, ita kuma hassadan nan aski take. Sai ya ce la aqulu, ba ina ce muku ba ta haliku sha'ara, aske gashi take. Sai ya ce walakin ta haliku dina, wallahi hassada aske addini take. To shi yasa sai manzon Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, na rantse da Allah wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa. Sai ya ce la tadkhulul jannata, ba za ku shiga aljanna ba hatta tu'minu, har sai kun yi imani. Wala tu'minu, ba za ku yi imani ba hatta tahabbu, har sai kun so junanku. Sai ya ce afala unabbiukum bima yuthabbitu dhalika lakum, ban faɗa muku abin da zai tabbatar muku wannan ba? Sai manzon Allah ya ce afshu salama bainakum, to ku dinga yaɗa sallama a tsakaninku. Da haka idan ka gane cutar al'ummar da ke gabaninmu ne ta shigo cikinmu, ka kalli abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa akan Yahudu. Allah ce wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Ahlul kitabi suna gurin law yaruddunakum, ina ma su mayar da ku min ba'di imanikum, bayan kun yi imani ku koma kuffaran, kafirai. Allah sai ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga gurinsu. Kaga ya tabbata kenan yadda manzon Allah ya faɗa, ya ce dabba ilaikum da'ul umam qablakum. Me yasa ya samanto hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta riga ta bayyana gare su? Allah sai ya ce fa'afu wasfahu, ku yi afuwa ku kauda kai, hatta ya'ti Allah bi amrihi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah ta'ala ya ƙara faɗa ce am yahsuduna nasa, yanzu suna wa mutane hassada, ana nufin annabi da sahabbai, alama atahumullahu min fadlihi, akan abin da Allah ya ba su na falala. Sai Allah ya ce faqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. To zaka ga haka mutanen Makka, Allah madaukakin sarki ya ce sai yaqulul mukallafuna idan talaqtum ila maganima litakhudhuha darura nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Sai ce qul lan tattabi'una. Sai ce kadhalikum qala Allah min qablu, haka Allah ya ce waɗanda suka zo kafin ku sun ce. Fa sai yaquluna bal tahsuduna bal kanu la yafqahuna illa qalila. To shine nan da malam ya ce wa qad jaa al-amru, umarni ya zo bil isti'azati, a nemi tsarin Allah, min sharri hasidin, daga sharrin mai hassada, idan hasada, in yayi hasada. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin safiya. Allah ta'ala ya ce inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy dhalikum Allahu fa anna tunfukun. Sai ce faliqul isbahi, wanda yake tsage safiya. Daka ina neman tsari da ubangijin safiya. To wannan sai malam ya ce ila qaulihi, har zuwa faɗin Allah ta'ala wa min sharri hasidin idan hasada, daga sharrin mai hasada. Kaga da ya ce kul, kace a'uzu, ina neman tsari, bi rabbil falaq, da ubangijin safiya. Sai ya ce min sharri, kuma ina neman tsari da sharri ma khalaqa, duk abin da Allah ya halitta. Kaga wannan ma din siga ce ta umumi, kowane irin abu kana neman tsari da shi. Sannan wa min sharri gasiqin, da sharrin dare, idza waqaba, idan daren yayi duhu. Sannan wa min sharrin naffasati fil uqadi, wannan ba mata ba ne, wannan siga ce ta mubalaga aka kawo shi, da sharrin waɗanda suke yin tofi na ƙulle-ƙulle a cikin harkar sihiri. Sannan wa min sharri hasidin idza hasada, da kuma sharrin mai hassada idan ya hassada. To wannan ayar da mutane suke ganinta, wannan gabar ita kadai, Akwai abin da malaman balaga suke. Na farko akwai ataful khas alal am, adafin khas da aka yi akan am, saboda ai ya gabata a cikin suran Allah ya ce qul a'udhu birabbil falaqi, sai ce min sharri ma khalaqa. To shi hasidi ai yana cikin ma khalaqa, abin da Allah ya halitta ko? To me dalilin da yasa aka sake ware shi hasidi, aka yi ataful khas ba'da al'am, aka yi adafi aka ware shi a keɓance bayan an ambaci halittu ga baki ɗaya? Sai malamai suka ce wal hasidu dakhilun fi qawlihi wa min sharri hasidin idha hasad, litanbihi ala khusus khatar sharr al hasadi, dan a nuna maka cewa mahasadi sharrin sa daban ne. So shi yasa bayan ka nemi tsarin Allah da dan halittu, to akwai buƙatar ka sake dawowa ka nemi tsarin Allah da shi a keɓance saboda sharrin mahasadi. Ana ganewa? Saboda bala'in ɗan hasada, bayan ka nemi tsarin Allah ga baki ɗaya a cikin halittu, to ka dawo ka sake neman tsarin Allah wa shiddatil ihtiraz minhu, da kuma tsananin yadda zaka nemi kariya daga gare shi. Shi yasa aka yi zikrul khas ba'da al'am. Abu na biyu a cikin wannan ayar da kake gani, at-tankiru, na kira da aka kawo shi lil umum ne. Kalimatu hasidin ta zo na kira a siyaqi na neman tsari ga Allah. Fa yashmalu ma'ana sharra kulli hasidin ayyan kana, ba ana nufin mai hasada guda ɗaya ba. Saboda in ka kalli suran qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri, tunda na kira ta zo a siyaqi na neman tsari, ba dan hasada guda ɗaya ba, kasancewarsa ismul fa'il, ba a ce wa min sharrin hasidin idan hasadu ba, aka kawo shi fi'ili, ko aka kawo shi a ce wa min sharri hasidin idan hasidina ya zama jam'i, sai aka ce hasid ismul fa'il ɗaya. A'a, na kira ne a siyaki na neman tsari dan ya nuna maka cewa kowane ɗan hasada to ka nemi tsarin Allah da shi. Abu na uku, at-ta'biru bismil fa'ili, yin ta'abiri da ismul fa'il na hasid. An yi ta'abiri da ismul fa'il ne dan ya nuna alaman qama bihi wasful hasadi, akan abin da ya tsaye da shi na sunan hasada. ثم جاء الفعل بعده ليبين حال تحرك هذا الوصف وظهور أثره. Sannan sai fi'ili ya biyo ba dan ya maka bayanin halin abin da yake. Sai aka ce wa min sharri hasidin, daga sharrin mai hasada. Me zai yi? Shine aikin hasada. Shi kuma aikin da zai yi na hasadan to sai a hankali. Sannan at-taqayidu shine abu na huɗu da aka ce idan hasada. Allah madaukakin sarki bai ce wa min sharri hasidin faqat ba, daga sharrin mai hasada kawai, a'a, sai aka kayyade shi, sai aka ce idza hasada, li'anna al-musta'adha minhu huwa sharru al-hasidi inda taharruki hasdihi wa zuhur asarihi, domin wanda yake neman tsari daga gare shi na sharrin shi mai hasada din yake kama hannunsa ba, tashi yake yi aiki tukuru. In Allah ya maka ni'ima ya ga cewa bai fa da kwanciyar hankali sai ni'imar nan ta gushe. Sannan abu na biyar, ashartu, sharaɗin da aka amfani da shi a cikin wannan ayar shine iza hasada, jumi'a baina hasidin wa hasada, an haɗa tsakanin ismul fa'il da fa'il, wa huma min maddatul lugawiyya wahida, daga madda ta lugha guda ɗaya. Wa hadha min al-ishtiqaqi wa fihi taqwiyatun lil ma'ana, wannan akwai ƙarfafa ma'ana, wa tarkizul lizihni ala khatar al-hasad nafsi, da kuma a kafa maka kwakwalwarka ka fahimci hasada tana da mugun haɗari. Sannan akwai al-ijazu, shine abu na shida ko na bakwai. Wannan aya ta tara a cikin lafuzzanta ‘yan kaɗan akwai alhasida wa sharra sadira minhu, sharrin da ke fitowa gurin mai hasada, da kuma hali wanda yake tsanani a wajen shi na hasada ɗin, da kuma neman tsarin Allah daga gare shi shi mai hasada ɗin. Abu na takwas da ke cikin wannan ayar, an shafe muta'alliqin da yake da ainihin wato mafhumi da wannan ainihin wato aya ɗin. Ina fata an fahimta.
An shafe muta'alliqin da yake da alaka da ita wannan aya din, ta yadda Allah madaukakin sarki da ya ce a'udhu bi rabbil falaq min sharri hasidin idha hasada, fastughniya an i'adati a'udhu bi rabbil falaq, sai aka wadatu ba sai an sake maimaita maka a'udhu bi rabbil falaq ba, lidilalati awwal surati alayhi, saboda farkon sura yayi maka nuni. Wannan yana daga cikin min al-ijaz bil hasbi. Abu na tara da ke cikin wannan ayar da mutane ke ganin ta gajeruwa a wajen malaman balaga shine at-tanasubu ma'a qawlihi, dacewa da faɗin Allah gasiqin idza waqaba. Fi surati tawazunun baligun. A cikin wannan suran akwai aunawa tsakanin gasiqin idza waqaba da kuma hasidin idza hasada. Kaga gasiqin idza waqaba, gasik kaga ismul fa'il ne, idza waqaba fa'ili ne, hasidin ismul fa'il ne, idza hasada shi ma fa'ili ne. To wannan shine ake ce masa at-tanasub, dacewa. Fakilahu masmu fa'ilin nakira, kowanne ismul fa'il ne nakira. Thumma idza, sannan sai idza. Kaga summa fi'lun madin, wa hadha yuhdisu tanasuqan fil mabna wal ma'ana. Wannan yana farar da dacewa wajen ma'ana da gini. Abu na 10 da ke cikin wannan ayar, munasabatul lafzi lil ma'ana. Alhasadu amrun yabda'u khafiyan. Ita hassada abu ce da take farawa a ɓoye, fi sadari, a cikin ƙirji. Faja'a ta'abiru, sai ta'abiri ya zo mujazan ghayra mutawwalin, magana takaitacciya ba ta da tsawo. Wa ulliqa sharru bi hali taharruki idan hasada, sai aka allaka sharri da halin sanda mutum ya motsa lokacin da zai hasada. Sannan alkhitamu bil hasadi, an sanya sharrin mai hasada khatimatu shurur al madhkura fi surah, wato shine ƙarshen abin da ake cikawa da shi wanda aka ambata na sharri a cikin wannan surar. Wa fi dhalika tanbihun. Kaga duk Qur'ani tun daga farkon sa har ƙarshen sa, abin da Qur'ani ya ƙare da shi shine wa min sharri hasidin idan hasada. Ko tunda surori guda biyu ne, Suratul Falaq da Suratul Nasi. To a ce ƙarshe ƙarshen abin da Qur'ani zai ƙare da shi shine ka nemi tsarin Allah da mai hassada. Wannan suka ce a cikin wannan akwai faɗakarwa ala khatar hazad da ka fahimci wannan cutar tana da mugun haɗari. Na rantse da Allah, ba wanda Allah zai jarrabe shi da cutar hasada ya zauna lafiya. Wa annahu min ash-shurur allati yulja'u ila Allah minha. Yana daga cikin sharrukan da ɗan adam ake laɓewa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala dan neman tsari da su. Sannan abu na 12 shine dukkatit ta'abiri, wato zurfin zaɓar kalmar da za a amfani da ita, cewa sharri hasidin idan hasada. Allah madaukakin sarki bai ci wa min al-hasidi ba, sai aka kawo alif da lam. A sai ci wa min sharri hasidin. Wal isti'adatu muwajjihatun ila sharrihi. Daka neman tsarin Allah fuskantar da shi ake zuwa ga sharrin mai hasada, la ila zatihi, ba wai zuwa ga zatin shi mutum din ba. Min haisu hiya, ta yadda ita ce. Wa hada min dikkati ta'bir alquran. Wannan yana daga cikin zurfin Qur'ani wajen zaɓar kalmomi ai amfani da su. Allah bai ci wa min sharril hasidi ba, a kawo alif lam, sai aka ce min sharri hasidi, dan ka gane asali shi mutumin gangan jikinsa ba shi bace abin tsoro, aikin da zai tashi yayi na Allah ya yi maka ni'ima, shi kuma bai da kwanciyar hankali, sai ya ga ya kusar da ita sannan zai zauna lafiya. Shi yasa aka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala da wannan. To shine kaga ya ce wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya faɗa ya ce wala tahasadu, kakwai wa juna hasada. Ko hani annabi kenan. Yanzu me ma'anan wala tahasadu? Idan Allah ya sashen mu ni'ima, mu daina fatan wane ya rasa dan ni in samu, ko kuma a rasa gaba ɗaya. Wannan ita ce babban musibar da al'umman muke fama da ita yau. Akwai ta cikin malamai, akwai ta cikin 'yan kasuwa, akwai ta cikin masu mulki, akwai ta cikin mata, akwai ta cikin maza, akwai ta cikin mutanen gari.
Wa zakara annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ambata min sifati ahli aljanna, daga cikin sifar 'yan aljanna, faqala, sai ce la tabagu da bainahum. In aljanna an shiga ba maganin kin juna, sannan wala tahasu da ba maganan hasada. In an shiga aljanna ba maganin kin juna. Wal hasidu mu'taridun, shi mai hasada fa fito na fito yake ala qada'illahi, akan hukuncin da Allah yayi, wa qadarihi fi khalqihi, da kuma abin da Allah ya kaddara a cikin halittun shi. Domin a tsarin rayuwa babu wani ɗan adam da yake da tsarin shi ya mai da kansa wani abu. Duk wanda kaga ya zama wani abu, Allah ne mai da shi. Da shi yasa yana daga cikin matsalar hassada shine in Allah ya jarrabe ka da ita, baka san rigima ka ɗibo ta da faɗin da har da Allah ma rigima kake ba. Ita ce babbar matsalar hassada. Kuma gashi manzo Allah ya ce dabba ilaikum da'ul umam qablakum, cuta ce ta al'umma da ta zo gabanin ku, ta lallabo ta shigo cikin ku. Kuma manzo Allah ya faɗa ya ce wannan cutar ita ce hassada, hassada kuma sai ta haifar da kiyayya tsakaninku. Kuma manzo Allah ya ce wannan hassadar wallahi aski take, kuma ya ce ba ina nufin tana aski gashin kai ba, addinin mutum take lalatawa gaba ɗaya. To da hassada na iya sawa mutum ka gan shi yana musulmi, duk abu na addini da shi ake yi, amma wallahi kin yadda da wani hukunci da Allah ya yi akan wani na abu, da tashi ya yi aiki sai ya gusar da wannan abun, hankalinsa zai kwanta, yana sawa shi kuma a je lahira bai da komai. Wannan shine. Wa min zalika, daga cikin wannan, hasadu iblis li adam, hasadar iblisu shaidan ga annabi Adamu, wa hasadu qabila li akhihi Habila, da kuma hasadar da Qabila ga ɗan uwansa Habila, wa hasadu ikhwati Yusuf, da kuma hasadar da ƴan uwan annabi Yusuf suka yi masa. Sannan wa hasadu ahlul kitabi li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, da kuma hasadar da Yahudu suka dinga wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. To akwai asbab ɗin da ke haifar da ita hasada. Mun faɗi sababi na farko da annabi ya faɗa a cikin hadisi, al'adawatu wal baghda'u, gaba da ƙiyayya yana cikin abin da ke haifar da hasada. Fa idza abgada al insanu shakhsan, da zaran Allah ya jarrabe ka da kin wani, ƙiyayya ta ba dalili, to saqwala alaihi an yarahu fi ni'matin wa khairin. Wannan ƙiyayya tana sa duk wani alkhairi ko ni'ima baka fatan ka gan shi a cikin ta. Gaba da ƙiyayya, da zaran Allah ya jarrabe ka da ƙin wani, kun san asali da ƙi da so, in zaka so mutum ko ka ƙi shi, ya kamata san yana da dalili, ƙin yana da dalili. Wanda Allah ya ce a so shi, dole ka so shi. Daga ran da ka kafa gaba da shi, ka samu matsala. Wanda kuma Allah ya ce a ƙi shi, dole ka ƙi shi. Daga ran da ka kafa ka ce kai kuma masoyinka ne, to ka ɗibo ta da faɗi. To sai ka ga wani ɗan uwanka ne musulmi, ba abin da ya haɗa ka da shi, duk wani dalilin ma da zai sa a ce kun haɗu ko sa'in sa kun taɓa yi babu, amma ka kawai Allah sai ya jarrabe shi da ƙiyayyaka, kuma ƙiyayyar sai alamominta sun bayyana cewa wannan aduwi ne. To wannan daga nan wannan ƙiyayya sai ta sa shi kuma yana mai nauyi ya ga ka Allah ya maka wata ni'ima, baya ƙaunar wannan abu. Na biyu, akwai alkibur wal isti'la, girman kai. Fal mutakabbir yashqu alaihi an yara ghayrahu. Idan mutum Allah ya jarrabe shi mutakabbiri ne, to yana masa wahala ya ga wanin sa a'ala minhu fi ilmi. Idan a ilimi ne, in mutum mutakabbiri ne, to bai so wani ya zo daidai da shi, ballantana ya wuce shi. Da zaran wani ya taso, to bai da kwanciyar hankali sai ya ga ya dankufar da shi, saboda a ce dai har gobe har jibi su ne malamai, eh, su ake saurara, su ne ulama'u. An fahimta ai? Da haka sai ya zamanto au malin, in mutum mutakabbiri ne, Allah ya bashi kuɗi, to bai so kowa ya arziki ya zama daidai da shi.
Dan mutum yanzu kun kuɗin ne yasa kake taka kowa, ran da wani dago ya zama daidai da kai ko ya zama sama da kai, ai kaga bai takuwa a gurin ka ko? To sai mutum yayi ƙoƙarin sai ya dafe kowa, sai dai ya zauna ƙasa da shi. Au jahin, ko kuma matsayi. Idan muƙami mutum yake da shi, ya zama mutakabbiri, muƙamin yasa yake taka mutane yadda ya ga dama, to sai ya zamanto a fuskar muƙami bai so kowa ya kawo matakin da ya kawo, dan ya ci gaba da shi damun ko auƙabulin ko samuwar karɓuwa. In mutum Allah ya ba shi karɓuwa idan mutane, da ka ga to bai so kowa ya karɓi irin tashi karɓuwa, saboda har gobe hajji ba a ce a'a, ai su ne na bara, su ne na bana, su ne na shekarar baɗaɗa. Sannan abu na uku da ke haifar da hassada, akwai hubbun riyasa, son shugabanci, wattafarrud, ya zamanto kana da matsayin da kai kaɗai kake da shi, banda kai ba wanda ya sai takara da kai annan matsayi, sai ka ce Allah. Faman arada an yakuna wahdahu al-muqaddam, duk wanda yake so duk inda aka ce aka je a ce shi ake fara gabatarwa, to qad yahsudu kullu man zahara fadluhu aw nafasahu fi manzilati. Wallahi sai ya hasada ga duk wanda ya ga falalarsa ta bayyana ko ya fahimci kamar yanzu kafaɗarsa ta ɗago zai iya tsere da shi a wannan matsayin, wallahi sai ya masa hasada. Abu na huɗu, akwai al'ujubu bin nafsi, jiji da kai. Fal mu'jabu bi nafsihi, wanda yake jiji da kanshi, ya bannu annahu ahqqu bil fadl min ghairihi, ganin yake kowane irin abu shi yafi cancanta ya samu sama da wani shi. Da aka fa'ida fuddila alaihi ghairuhu hasadahu, in aka fifita wani akan shi, to sai kaga ya dawo yana masa hassada. Sannan abu na biyar da ke haifar da hassada, akwai alkhawfu min fawatil maqsudi, jin tsoron kubucewar abin da ake nufi. Ka an ya khafa al-insanu an yasbiqahu ghayrahu ila nasibin. Lokacin da ya zamanto matsayi ne zaka iya nema in samu, ka nema in samu, to in na fahimci cewa wannan abin da muke nema tare, alamomi sun nuna cewa watakila zan iya riga ka samun abu, to daga nan sai kaga hassada ta shiga. Shine in ma kuɗi ne kuka fara nema tare da mutum, kana so ka yi arziki, yana so ya arziki, sai Allah ya buɗa mu wani, sai ka fahimci kamar zai riga ka arziki, daga nan sai hassada ta shiga. Shine mansibin aw malin aw makanatin, ko wani matsayi. To daga nan fa yansha'ul hasadu min al munafasati al mazmuma, sai a kama tsere wanda shari'ar musulunci bata yadda da shi ba. Shi yasa kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun rayu rayuwar da sai da annabi ya kalle su ya ce musu: "Mal faqar akhsha alaikum, wallahi bana je muku tsoron talauci, kukan talauci ba zai sa ku lalace ba." Tunda an yi lokacin da wani sahabin zaka ga duk duniya bai da kaya sai ƙwaya ɗaya. In zai fito sai dai kulle gida, in ya wanke kayan ya samu guri ya shanya ya jira sai sun bushe, sannan ya sa ya fito. Haka suka rayu. Da shi yasa da suka yi wannan rayuwar, sai manzon Allah ya ce abin da ma nake jin tsoro, ina jin tsoro an tugu satalakumud duniya, idan aka shimfiɗa muku duniya, fatanafasu fiha, da kun kama tsere a kanta, to sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka waɗanda suke gaban ku. An fahimta ai? Da yau kuma duk uzurin mutane na lalacewa da barin Allah uzuri ne na talauci. Kuma ka je ka karanta ka gani, Allah bai taɓa barin wata al'umma ta lalace ba a baya saboda talauci, amma al'ummomi da yawa Allah ya ba da labari sun lalace saboda wadata da Allah ya ba su. Yasa ga Allah ya ce: "Kalla innal insana la yadaga." Dan adam yakan yi dagawa an ra'ahu stagna, saboda ya ga cewa yana da wadata. Sannan abu na shida, hubbud duniya, san duniya, wa shiddatu ta'alluq biha, da tsananin ratayuwa da duniyar. Wa kullama azuma ta'alluqul qalbi bil mali, duk lokacin da zuciyar mutum ta ratayu da mugun son kuɗi, ana ganewa, wal jahi, lokacin da duk zuciyar mutum ta ratayu da mugun son girma da muƙami wa shuhura, ko yana so sai kowa ya san shi, to ishtadda munafasatuhu lin nasi fiha, wallahi sai tseransa Da mutane a cikin ta sai ya tsananta a ciki. Wayannan su ne abubuwa guda shida. Abu na bakwai, ashuhu bi fadlillahi ala ibadihi, yin ruwa da falalar da Allah ya wa mutum akan bayinsa. Faqad yakrahu alhasidu an yun'ima Allahu ala ghairihi. Mutumin da yake hassada wani lokaci yakan kyamaci Allah ya mu wani hasad, ya mu wani ni'ima. Misali, mutum ne yake da dama cikin al'umma wanda ya kamata ya tashi ya taimaki mutane da ita. Daga lokacin da shi ya ƙi, sai Allah ya ba wani nan damar, shi ya tashi yana yin abin da ya ce. In ba sa'a ba, sai kaga hassada ta shiga ta yadda abin da ni ban yi ba, to dan me kuma wani zai tashi ai yayi? Da haka Allah sai ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Sana abu na takwas cikin abin da ke haifar da hassada akwai da'afur rida bi qada'illahi wa qasmihi, raunin yadda da hukuncin Allah da abin da Allah ya raba. Fal mu'minu ya'lamu anna al-arzaq wal mawahib bi hikmatillahi ta'ala. In dai kana da imani, ka san arziki da kyaututtuka da Allah madaukakin sarki yake bayarwa akwai hikimar da ta sa ya ba wani ya hana wani. Sannan in dai kana da hankali kuma kana da imani, ka san cewa mutane ba wayan suke ba su abu ba. In kana da hankali, ka san in kana da hankali da imani, ka san cewa ba mujarradin ilimi kaɗai ke sa mutane su samu abu ba. In ba haka ba, a Najeriya ya kamata duk wanda ya fi kowa kwali na karatu ya fi kowa kuɗi. Ka je ka bincika ka gani, wanda suka fi kowa kwalayen karatu sun fi kowa alaga ba ta malama. Haka ban haka ne. Eh, sau nawa ne yanzu a Najeriya kaga ga wasu nan ko turanci ba sa ji da kuɗi kamar ya kashe su? Ana yi ko ba yi? Ka gani? To da ilimin ke bayarwa ko da wayo da dabara, da masu karatu ne ya kamata su samu arzikin, wanda duk bai da karatu bai kamata ya samu ba. Da kuma ilimin ne ko dabara ke ba, da duk wanda ke cikin birni shi ya kamata ya kuɗi, wanda ke ƙauye bai kamata ya kuɗi ba. Haka ne? Sau nawa ne za a haifi mutum a cikin birni ya taso ya girma bai da kosisi, amma wani yana ƙauye yana da kuɗi? Ana yi ko ba yi? To shi yasa fal mu'minu ya'lamu anna al arzaq wal mawahib bi hikmatillahi ta'ala. In dai kana da imani, ka san arziki da baiwar da Allah ke ba, wallahi yana rabawa da bisa ga wata hikima tashi, ya ba wani a babin jarrabawa, ya hana wani a babin jarrabawa. Wanda aka bashi su ake yi godiya, wanda aka hana shi su ake yi haƙuri. Don haka shi yasa kaga lokacin da kafiran Makka suka dinga kallon manzon Allah suna ce a'a, wa qalu, suka ce laula nuzila hadha alquran, me yasa ba saukar da wannan qur'anin ba ala rajulin, akan wani mutum, min alqaryatayn azim, a cikin manya-manyan garuruwan nan guda biyu? Sun ce a Makka ga Walid ibn Mughira, kowa ya san babban mai kuɗi ne. A Ta'ifa ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. Ya Allah madaukakin sarki zai rasa wanda zai aiko, sai ya aiko marayan da babansa bai mutu ya ba mai ko sisi ba? Ga manya-manyan kinkima kinkiman masu kuɗi. Allah madaukakin sarki sai ya ce a tambaye su, ahum, su da suke cewa dan me ba a yi kaza ba, su ne waɗanda ya qasimuna rahmatar rabbika? Dan Allah rahmar Allah su suke raba ta? Amsa, ba su ba ne. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke raba ta a tsarin wannan rayuwar ta duniya. Shi yasa wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai muka daga wasu suna saman wasu. To duk lokacin da rauninka, wato da yadda da hukuncin da Allah yake wajen rabawa da kanshi, to na rantsi maka da Allah dole sai ka shiga gonar wa mutane hassada. To mutane su fahimci ɗan adam bai iya wa kansa komai a rayuwa sai abin da Allah ya tsara zai siya zama. Sannan wani lokaci idan Allah madaukakin sarki ya tsara sai ka kai inda zaka kai, su fa masu hasada suke tura ka zuwa ga matakin. Eh, in Allah ya yi sai ka je ka yi karatun boko, ka zama babba, ka yi waye, wataƙila kana karantarwa islamiyya ungoku.
Ana fafata rayuwa, sai wasu 'yan kwamiti su ta saka a gaba. Ko? Daga nan sai ka ce to ka bar islamiyya, bari ka tafi karatu. A can ka gama karatun, ka sake samun wani guri ka makale, wasu sake ta saka a gaba, sai ka ce bari ka ban nan, bari ka yi can. To can ɗin inda ka yi can ne shi kuma inda Allah ya tsara cewa su ya mayar da kai wani abu. Wanda ba dan da suka matsi ba a nan kana kaza suka ce sai ka bari, ka bari, da ba za ka zama abin da za ka zama ba. Shi yasa ka ga Annabi Yusuf, ‘yan uwan shi duk abin da suka shirya na su hana shi ya zama abin da zai zama, sun yi abin da za su yi, amma ai ba su hana shi zama abin da Allah ya tsara su ya zama ba. Ba su hana shi ba. To saboda haka abu na tara, almunafasatu bainal aqran, tsere tsakanin tsaran juna. Faqad yakthuru alhasadu baina ahadi sina'ati alwahida. Kakan iya samu masu sana'a guda ɗaya a samu tsere. Idan aka samu tsere masu sana'a iri ɗaya, to hasada sai ta shiga. Awal ilmi wahidi, ko inda suke koyan ilimi iri ɗaya. Kuma tunda Allah ne ke rabawa, kai kana ganin ƙwaƙwalwar wani wajen karatu, ka san ba yankan shi ba ne. Ko? To kai iya abin da zaka iya yi ka bar shi. Idan ce Allah ya mai na fahimtar karatu, ƙyale shi, kai ma ka nema a gurin Allah. Ko? Aw tijara, ko kasuwanci iri ɗaya, litaqarubi maqasidihim, saboda manufar su iri ɗaya, sai hasada ta shiga. Ka je kasuwanninmu yau, yana cikin bala'in da kasuwanninmu ke fama da shi. Idan kana sana'a, da ka ji an ce irin nau'in sana'a wani ya samu shago kusa da kai, ya zo ya fara share guri, zai dawo, sai ka fara tambaya, to wannan kuma daga ina yake? Ba haka ba ne? Sai kaga kaman zuwan shi zai sa daga nan taka hanyar kuma Allah rufe ta zai. Kuna ganewa? Kamar yadda yanzu Allah ya jarrabi malamai da ɗaliban karatu. In wani Allah ya mai falala, in ka zo wata munasaba faɗi baiwar da Allah yi masa ta karatu, bai sa abin da kai kuma Allah ya tsara zai maka ya ce, to tun da daga yau ka faɗi wani na da falala, kai daga yau shikenan, kai kuma ta kamar rufe ta. Ina ruwanka? Ba abin da ya dame ka. Kana kasuwanci iri iri kaza, ka tuna cewa taskar Allah tana da faɗin da zai iya maka arziki ya mai. Ya zo, marhaban, Allah ya maka kasuwancinsa albarka. Da wannan ne fa sahabban manzon Allah suka zauna lafiya fa. Allah ya sa zuciyarsu ta kuɓuta daga ƴan uwansu. Shi yasa akwai hadisi dogo, manzon Allah yana zaune ya ce yanzu nan ɗan aljanna zai shigo. Kaga mutum ya shigo har su uku. Annabi yana faɗan ɗan aljanna zai shigo, ya shigo da takalmansa ya aje, aka yi haka gobe. Wani cikin sahabbai ya ce to wallahi ni sai na bi shi na gani yawan sallah ne ko yawan me. Ya bi shi ga shi in ma sallah ce da yake yi da daddare ta fita wannan. Shi ne ya tambayi dan Allah me ya faru, ya ce wallahi shi abin da ya sani bai taɓa kwana da baƙin cikin kowane musulmi a zuciyarsa ba. Da wannan ne fa manzo Allah ya ce yatluqu alaikum, yanzu nan tanan wani mutum zai fito yana cikin yan aljanna. To shi yasa yanzu zaka samu kasuwannin mu sun cika da sihirce sihirce. Gashi Allah ya jarrabe mu da malaman tsubbu. Yanzu ka duba matan nan da aka je aka kashe ta a Kano da 'ya'yanta guda shida. Wanda ya kisan nan da 'ya'yan guda shida da ya kashe, kafin ita ya ji ya kashe mata biyu duka a family ɗaya. Daga ƙarshe da aka zo kotu sai gashi yana faɗan wani malamin tsubba ne ya sa shi ya je haka ba. Talaga ta malam, ya za al'umma ta zauna lafiya? Eh? In Allah ya sa ka tashi ka je bakin rafi kogi, wannan bakin Riba Kaduna. Na rantse da Allah duk kukar da zaka iya ganin ta a bakin Riba Kaduna ka je. Akwai kukar da yanzu haka in ka je zaka iya samun an daɓa layoyi sama da guda 1000 a jikin wata. Ko malaman tsubba ne ke bayarwa, duk wanda aka bashi a tafi je ka sa kusa ka buga a jiki, ya za a zauna lafiya? Eh? Kasuwa, na taɓa faɗa na ce akwai bawan Allah da haka kawai yana zuwa kasuwa ya daina zuwa. Ko zuwa kai ka tambaye shi, wane ya aka yi kwana biyu, me ya faru ban ganin, sai ku yi faɗa da shi.
Da an ɗaukai an yi hanyar kasuwa da shi, sai zazzaɓi, sai rashin lafiya ta so, sai ce a dawo da shi gida. Yana da makoci, ranan nan makocin sai ya hau saman rumfarsa zai yi gyara. A saman rumfar kawai sai makocin ya hango kan kada a saman rumfan da layu sun kai guda 100 a cikin kan kada. Kowace laya an kawo allura an tsira a jikinta. Wannan fa shine bala'in da muke fama da shi. In mun ce Allah ya raga ma mutane, mutane su ce a'a, su mutane ba sa kallon tsiyatakun da muke. Dan ba zan cire kaina a ciki ba, ko kuwa muke yi, tunda muna cikin al'ummar haka ake. To abin da mutane suke yi kenan. To shi yasa sai zamanto wannan yana ciki. To abu mafi ban mamaki, wa'inda ake kiransu ake cewa malamai, su da suka fi kowa sanin Allah, sai zamanto kuma kamar yadda al'allamatul Usaimin ya faɗa, idan ka ɗauki masu neman mulki da 'yan kasuwa da kowane ɓangare na masu neman duniya, in ka dawo inda ake tsammanin akwai Allah, an san Allah, a ɓangaren masu karantar da addini, sai ka samu nan ne inda hassada ta fi ko'ina katutu. Yasa in aka baka jagorancin malamai, na rantsi da Allah an haɗa ka da aiki. Dan wallahi akwai lokacin da billahi allazi da ka zama jagoran malamai kake jagoranta, billahi allazi gara ka jagoranci in ya fi maka sauƙi wallahi. Wannan shine abin da ake ciki malamai. To abin da ake cewa hassada aikin malamai, to malaman da ba na Allah ba su ne hassada take aikin su. Ina rantsi muku da kaɗaitar zatin Allah, duk wanda ka gan shi yana malami yana mu wani hassada, to wannan hassadar alama ne cewa ilimin Allah ya cire mai albarka. Ba yadda za a yi malami na Allah a ce wai zuciyarsa shi da ya fi kamata ya fi kowa yadda da abin da Allah ya raba, a ce kuma shi yake da matsala a wannan ɓangaren. Sannan abu na 10, at-tama'u wal hirsu, kwaɗayi. Faman la yaqna'u bima atahu Allah, duk mutumin da Allah ya bashi abu bai wadatu da shi ba, to ya ballu nadiran ila ma fi aidin nas, kullun yana kallon abin da ke hannun mutane. Ke yasa kaga annabi sai ya ba mu formula ta zaman rayuwar duniya cewa la tanzuru ila man huwa fawqakum, ku daina kallon na sama da ku a babin ni'imar duniya, ku dinga kallon na ƙasa da ku. Duk lokacin da kullun kake kallon na gaba da kai, to babu fa lokacin da zaka gode ma Allah. Kullun ganin zaka yi Allah bai maka komai ba. Yanzu da yawa yawan 'yan Najeriya akwai babban arziki da Allah subhanahu wata'ala ya wa kowa a zatinsa. Arziki na farko ita ce lafiya. Na rantse da kaɗaitar zatin Allah, ni'imar lafiya ta fi ni'imar arziki na kuɗi. Amma kai idan lafiyar kalau ba za ka gane ba, kamar yadda Hatimul Asam yake cewa abu huɗu ba wanda ke gane suna da muhimmanci sai abu huɗu sun same shi. Ya ce idan kana matashi ba ka gane shekaru na yarinta arziki ne, ni'ima ce, sai girma ya zo ma. Sannan idan ana zaune lafiya, mutane ba sa gane zaman lafiya arziki ne babba sai Allah ya jarrabe su da tashin hankali. Haka in kana da lafiya ba za ka taɓa fahimtar lafiya arziki ba ne sai Allah ya jarrabe ka da ciwo. Nawa ne cikin mutane yanzu mutum kaga gashi da kuɗi, arziki, da na iya siyan lafiya, na rantsi da Allah arzikin shi ya kai ko a ina a duniya iya siyo ta. Amma duk inda ake tunanin za a samu lafiya a duniya an zagaya ba a samu, yanzu an dawo an zara wa sarautar Allah ya da kai kuma an bakka da lafiya. Shi yana tamannin da za a yi musanye ba ɗauki kuɗin ya bayar a dawo da shi yadda kai kake, ba zai samu wannan ba. Amma kuma da yawa suna kallon hanyar da ba abin da fa Allah ya musu bai musu ba, ya wulaƙanta su. To haka Najeriya nan yanzu duk wanda ke bibiyar firar da ake, waɗanda suke fita su tafi Libya neman kuɗi, su tafi Algeria, ya sa muka ce duk wanda ya ga Najeriya nan ta mai zafi, dan Allah a daina mata mugun fata. Wanda ya ga ta mai zafi ba zai iya zama cikin ta bai tattara kayan shi fita. Shikenan kawai.
In dai kaga ƙasar nan ta ma zafi, ba za ka iya zama a cikin ta ba, to da ka zauna ciki kana mana fatan bala'i, dan Allah ka tattare kayan ka kai gaba. Duk wanda ke zaune a Najeriya bai taɓa fita yawo wata ƙasa ba, wallahi har yanzu ba zai gane Allah ya raga mana ba. Kuma ai sharadi Allah cewa ya la in shakartum, sai kun gode sannan zan ƙara mu. To kullun nuna muke har yanzu ba abin da Allah ya mana ba. In dai na ni'ima ne a ƙasar nan, ba mu yadda cewa Allah ya mana abu ko ɗaya ba na ni'ima a ƙasar nan, ba mu yadda ba. Sannan abu na 11 da ke haifar da hasada, akwai ƙillati shukur ni'amillahi, ƙarancin gode ma ni'imar Allah. Faman gafala amma indahu min ni'ami, duk mutumin da ya rafkana akan abin da ke gurin sa na ni'ima, azuma fi ainihi ma inda gairihi, to abin da ke wajen wani sai kaga shi yake bashi sha'awa. Sannan abu na 12 shine da'aful imani, raunin imani yana cikin abin da ke haifar da hasada. Wa maradul qalbi, rashin lafiyar zuciya yana cikin abin da ke haifar da hasada. Fa salahul qalbi, to gyaruwar zuciyar mutum, ya hamilu sahibahu ala mahabbatil khairi, shi yake ɗaukar mai ma'abucinsa akan san alkhairi ga ‘yan uwansa musulmi. Duk lokacin da kaga kana son alkhairi ka samu, raguwa su samu, to alama ne na gyaruwar zuciya. Sanda duk kaga ka samu ba kuma ka fatan kowa ya samu, to alama ne na lalacewa. Wa marduhu qad yahmiluhu ala karahiyati ma an'ama Allahu bihi alayhi. Daka rashin lafiyar zuciya ne ke sa kai ka samu alheri ya zamanto baka fata kowa ya samu. Daga kai kanka a kulle ƙofa, a tsaya daga nan. Allah ya kiyaye. To da haka, saboda lokaci, akwai ilajul hasadi, maganin hasada. Akwai adraru, cutarwar da hasada take da shi ya kai wajen abu guda 17. Na farko, taqwiyul imani bil qadar. Ka yi ƙoƙari ka ƙarfafa imanin ka da ƙaddara. Ai yana cikin dalilin da yasa imani da ƙaddara ta zama cikin rukunnan imani guda shida. Sannan Allah in ya tashi faɗar ta a Ƙur'ani, sai ya faɗi rukunnan imani guda biyar a jere, sai ba a faɗar ƙaddara sai a wasu ayoyin daban. Allah in ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, sai ya ce walakin birra, kaga ɗaya, man amana billahi wal yawmil akhir biyu, wal mala'ikatu uku, wal kitabi huɗu, wan nabiyina biyar. Ina kaddara take? Sai malamai suka ce walakin birra man amana billahi da ya ce imanin ka da Allah tun farko yana da alaka da imanin ka da kaddara. Ita kuma kaddara tana da rukuni guda huɗu. Duk abin da kaga yana faruwa a duniya, kafin ya faru akan wannan tsarin yake zagayawa. Kafin abu ya faru akwai al'ilmu, a ilimin Allah ya san abin zai faru. Na biyu akwai alkitabatu, Allah ya sa an rubuta abin. Na uku akwai almashi'atu, ganin damar Allah. Na huɗu akwai alkhalqu wat tanfizu, Allah ya halitta abin kuma ya zartar. So shi yasa idan a tsarin Allah, Allah ya san wani zai zama kaza, ya sa an rubuta, ya ga dama ya zama, kuma ya zartar ya zama din, wallahi duk matakin da zaka ɗauka ba kai saka hana shi zama ba, ba za ka iya ba. To ka yi ƙoƙari ka ƙarfafa imanin ka da ƙaddara. Da haka bawa ya san cewa annama inda nasu wa ma innama huwa bi qadarillahi wa hikmati. Da ban da kaga yana faruwa na tsarin ɗan adam ya zama wani abu ya koma wani abu, a'a, wannan tsarin guda huɗu ne suka cika. Sannan abu na biyu, arrida bi qismatillahi. Idan kana so ka magance wa kanka hasada, yi ƙoƙari ka dinga yadda da rabon da Allah yayi. Allah ne ya ce wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku dinga gurin abin da Allah madaukakin sarki wa juna sashi akan sashi. Abu na uku, su'alullahi min fadlihi. Idan wani kaga Allah ya masa wani abu, to kai ka yi ƙoƙari duk abin da ka gani a wajen wani, Allah yana iya maka irin shi ko sama da irin shi. Dawo ka nemi wannan abun a wajen mai shi, shi ma ba shi ya makansa ba, mai dune ya mai. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah falalarsa, yana da abin da zai ba kuwa. Da haka a maimakon wani Allah ya masa ni'ima ka dawo kai baka da aiki sai ka ga wannan ni'iman an rasa ta dan kai ka samu, ko ya rasa, kowa ya rasa.
To ka yi haƙuri, dawo ka nemi wannan abin a gurin Allah. Sannan abu na huɗu, an nadru ila ni'amillahi alayka. Kai kanka ka kalli ni'imar da Allah ya maka. Allah madaukakin sarki cewa wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku ci ni'imar da Allah ya muku, inda za ku kalle ta, wallahi ba wanda zai ƙirga. Yanzu wani likitan ido nan, Dr. Ibrahim Wamba, idan yana maka bayanin ababen da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye kawai a idan ɗan adam, dole ka gane Allah subhanahu wata'ala cewa buwaye gagara misali. Cewa yanzu idan kyamara ce yanzu aka ajiye a nan, za a ɗauki hoto. Daga mutane sai an ce, "Kai wane matso, wane matso," idan kyamara. Amma yanzu in ɗan adam ne yake so ya kalli nan, ba a cewa wane sai ya matso, sai ya matso kafin ya ga abin da ke nan, saboda baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam. Yanzu nan gurin dukkaninmu, yanzu adadin ɗan adam ɗin da ake da shi a doron ƙasa, wanda aka ce ya fi biliyan ko 8 ne, sama da kuka kuke haka ƙirga ko sama da mutum ɗan adam biliyan 8. Me dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce a ya hasabul insanu allan najma'a izama? Yanzu ɗan adam yana ganin idan ya mutu ba za mu iya tara ƙasusuwansa ba. Allah sai ya ce bala qadirina ala an nusawiya banana. Wallahi muna da iko, ba ƙashin ɗan adam ɗin ba, wannan banana, yatsun hannunsa ɗin nan, Allah ya ce sai mun tara shi, mun dawo da yatsun yadda yake. To yanzu wannan ƴan yatsun nawa, duk duniya a tsarin da Allah ya wa mutane na halitta, nawa ni kaɗai nake da shi. Duk duniya ba wani ɗan adam irin nawa. Sannan kuma na dama daban, na hagu daban. Kai ma naka duk duniya ba mai irin naka. Alaga ta mala, in ba Allah ba, wa zai iya wannan? Shi kaɗai ne subhanahu wa ta'ala. To ni'ima da yayi wacce ɗan adam ba zai iya ƙirga ba. Yanzu nan gurin wanda ya zo gurin karatu, in ya tashi, hanyar da ya biyo zo nan, watakila ba ita zai ba, wata hanya zai biya koma. Shimfiɗa hanyoyin nan, Allah ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahadan, wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, wa salaka lakum fiha subula, ya kawo hanyoyi sanya muku a cikin ta. Sau nawa ne ka hau hanya lafiyayya kana bi a garinku ko a unguwarku ko a ƙasarku kake ƙirga shi? Wannan yana ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya muku. To sannan abu na biyar, addu'a lil mahsud bil baraka. Sanda duk ka fahimci wani abu na hassada zai iya shigar ka akan ni'imar da Allah ya yi ma wani, to yi ƙoƙari in akwai wani abu a hannun shi, kamar wannan abin addu'a cewa wani abin ka Allah ya masa albarka. Wannan yana daga cikin hanyar da zai sa ka saba wa zuciyarka abin da take so. Naka in ka ga ni'ima akan ɗan uwanka, to cikin abin da zaka dinga a matakin farko, kai addu'a ce Allah ya sanya mu abin albarka, kuma ya zama tsakaninka da Allah yadda ka faɗa abin da baki, ya zaba baki ba ne kaɗai ya faɗa, har a zuciyarka har abin yake. Sana abu na shida, akwai mujahadatun nafsi. Dole mutum ba zai iya barin hassada ba sai ya yi ƙoƙari ya yaƙi ransa. Da haka fa idza da'arka nafsuka ila zammihi famna'aha. Duk lokacin da ranka za ta kira ka zuwa ka zargi wani akan wata ni'ima da Allah ya masa, to yi ƙoƙari ka hana ta. Wa inda arka ila ikhfa'i fadlihi, idan kaga tana ƙoƙarin Allah ya mai wata falala, ran kana kiran ka cewa ka ɓoye wannan falala, kar ka faɗe ta, fa zukur fadlahu bil haqqi, ka ambaci falalarsa da gaskiya. Sannan abu na shida, addu'a bi salamati sadr. Ka dinga samun lokaci kana yin addu'a ce Allah ya baka kubutaccen ƙirji, baka kwana da kowa, ya baka tashi da kowa. Wannan zukatan yanzu kan mutane, Allah ya kiyaye. Akwai wanda zaka ga kai baka damu da su, amma wallahi da kai suke kwana, da kai suke tashi. Kuma meye laifin da kai masa? Kawai Allah ya maka wata ni'ima a rayuwa, shikenan. To kai wanda zai maka shi, Allah ya shirye shi in zai shiru. Amma kai a ce kana musulmi, dan uwanka musulmi kana kwana da baƙin ciki da damuwa da tunanin yaya za a yi Allah ya mai wani abu na ni'ima ka kawar da shi, Wannan abun sai a hankali, zuciya ta samu matsala. Yasa Malam Aliyu Na Mangi ya ce zuciya in ta makance, to ganin ida bai fa'ida ba fa. To shi yasa kaga daga cikin addu'a mafi amfani a wannan, Allah sai ya dora mu, sai ya ce walladhina ja'u min ba'dihim, wa'anda suka zo bayan wancan al'umma ta ƙwarai, sai ce yaquluna rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Ka dinga addu'a kana ce Allah kada ka jarrabe ni da kin wani mutum mai imani a zuciyata, innaka ra'ufur rahim. Sana abu na takwas wanda zai taimaka maka gurin maganin hasada shine alqana'u. Kai ƙoƙari ya zama kana da wadata. Faman imtala qalbuhu, duk wanda zuciyarsa ta cika da shukuran, godiya alama indahu, Allah ya maka abu ka gode ma Allah iya abin da ke hannunka, baka leƙe-leƙe ko kuwa, to qalla tatalluhu ala ma fi aidil akharina, to leƙe-leƙen abin da Allah ya ma wasu ko to zai taƙaita a hannun mutum. Amma in Allah ya maka ni'ima, abin da ke hannunka bauta wadata da shi ba, kana leƙen abin da ke hannun wasu, to za ka samu sai a hankali, sai da hali. An fahimta yi? To saboda haka mu yi iya ƙoƙarin mu mu nisanci hassada. Mugun ciwo ce, tana da adararu, cutarwar da hassada take da shi, wanda yana daga cikin abu mafi sharri da hassada take wa mutum. Saboda cutarwa ta farko da hassada za ta yi maka daga cikin matsalolinta shine ifsadul qalbi, lalata zuciyarka. Kaga ita kuma zuciya shine mahallu nazarin rabb, shine mahallin da Allah ke kallo. Yanzu in aka zo masallacin nan, yanzu in aka kira sallah za a yi sallah, ba ruwan Allah da ɗan gidan waye da ɗan gidan waye suka zo masallacin nan, waye fari, waye baki, waye balarabi, waye ba balarabi ba. A'a, kawai mahallin da Allah yake kallo yanzu, inna ma yanzuru ila qulubikum, Allah zai fara kallon zukata, sannan sai abin da zai fito natijar aiki daga zukata. Daga lokacin da zuciyar ta lalace, duk abin da zai fita na aiki lalatacce ne. Wannan yana daga cikin illar da hassada take da shi. Sannan karahiyatu ni'matillahi al ghairi, kin ni'imar da Allah ya yi ma wani, hassada tana haifan maka da wannan. To wannan sun ce yana daga cikin mafi haɗari na tasirin hassada ga mutum. Falhasili, mutumin da yake mai hassada, ya karahu ma an'ama Allahu bihi ala abdin min ibadihi, da ka ga yana kin wata ni'ima da Allah ya yi ma wani bawa daga cikin bayin shi. Wannan yana daga cikin cutar hassada. Sannan yana daga cikin cutarwa hassada shine al-huzn wal hammu al-mustamiru, bakin ciki da damuwa kuma masu ci gaba. Fa kullama tajaddadat ni'matul lil mahsud, duk lokacin da wanda kake mahassada kana so abin da ke hannunsa ya rasa, sai aka waye gari ya ƙara gaba, ka ƙara shiga cikin bala'i kuma ba ƙara ba, kaga ka ƙara. Da haka tajaddada husnul hasidi, sai bakin ciki da damuwar kai mai hasada sai ta ƙaru. Fa yasiru farhu ghairihi sababan li alamihi, shi wanda kake wa hasada yana ƙara ci gaba, yana farin ciki, kai kuma da kake hasadan kullun ƙara zama cikin bala'i kake. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, kana ƙoƙarin sai ka kwashe kafan mutum sannan hankalinka zai kwanta. To shi kuma Allah bai yadda bai faɗi, sai gaba yake. Shi yana ƙara farin ciki, kai kuma kana ƙara zama cikin wa? Cikin bala'i. Yana daga cikin illar hasada. Sannan alwuqu'u fil ghiba, hasada takan jefa mutum cikin giba. Dan wannan ne ke sa in ka zauna nan ka yi da shi, in ka tashi, in ka tafi can ka zauna ka yi wa ka yi da shi. Faqad yahmiluhu hasaduhu ala dhikril mahsudi bima yakrahu liyusqita manzilatahu inda nasi. Wannan sai ya sa wanda kake wa hasada, duk inda ka zauna, abin da kai kuma zai fito daga bakinka shine baka da kwanciyar hankali, sai kaga ka bata shi. Ko zauna haka ana faɗa cewa Allah sarki, wane mutumin kirki ne, wane yana taimako, wane kaza, sai an gama sai ce to sai dai kuma ko kuwa, saboda illar da hassada take da shi. Sannan alwuqu'u fil buhtan, cutar hassada tana iya jefa mutum cikin ƙirƙiran ƙarya.
Da kuma ita kanta ƙarya. Fa idza lam yajid al hasidu aiban haqiqiyyan, idan mai maka hasada bai samu aibu na haƙiƙa ba, qad yaxtariqu al uyuba wal akadhib, wanda to sai wannan ya dace sai ƙirƙiri ƙarya da aibubbukan da baka da su, sai ce kana da su, saboda kawai illar da hasada take da shi. Sannan annamima, cutar hasada ta daga cikin illarta tana haifar da annamimanci wa ifsadul alaqati, da kuma ƙoƙarin ɓata alaƙoƙi tsakanin wannan da wannan. Mutum yakan ɗauki magana ya kai tsakanin wanda yake mahassada da ma'abotansa da na kusa da shi don ya ɓata su. Misali, mutane ne ka taimaki wannan saboda Allah, shi wanda yake maka hassada yana ganin hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya ɓata ka. Sai ya je ya ce, to ai taimakon ma da yake muku, ai ya ce kaza ma, ya ce kaza, kuma bai ce, kuma baka ce ba, saboda illar da hassada take da shi. Sannan tana haifar da az-zulmu wal udwan, zalunci. Falhasadu idza ishtadda qad yaqa'u sahibahu ila al-idrar bi ghairihi. Wayannan sihirce sihircen da ake cikin mu, wane ya je mu wane asiri dan a mai kaza, duk ba hasada take ba da gudunmawa wajen faruwar abubuwan ba? Ai hasada ce, ai tana da gaske. Saboda haka alkaga Allah ya umarnin cewa ka nemi tsari daga sharrin mai hasada in ta motsa. Sannan hasada tana haifar da qati'atul arham, yanke zumunci, saboda wanda yake yin faqad yaqa'ul hasadu bainal ikhwa wal aqaribi. Hasada takan faru tsakanin ƴan uwa da makusanta bi sababil mali, saboda dukiya ko wani matsayi ko falala. Sai wannan ya bayu zuwa ga idan hassada ta shiga sai zumunci ya lalace. Dan Allah, yanzu halin da muka kai na lalacewa, al'ummar da bai kamata ba a ce a cikinta ana samun matsala. Kaga asali wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya da shi, shine mutumin da ake sa ran inda rigima za ta taso yana cikin na gaba-gaban da ya kamata ya tsaya ya fara kare ka. Amma tsakaninmu da Allah, a yadda muka samu kanmu yanzu, ana samun hassara tsakanin ƴan uwa wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko ba a samu? To ko uwa ɗaya uba ɗaya ne, daga lokacin da aka waye gari wani yana ma wani hassada, dan Allah wannan hassada ba za ta sa zumunci ya lalace ba? Eh, to wannan yana ɗaya daga cikin adraru, cutarwar da hassada take da shi, har zumunci lalacewa lalatawa take. Saboda shi wanda ke yin hassada, idan idan shi ta rufe fa, wani lokaci kau da kai yake yi, ya mamanta cewa ai wani ɗan uwana ne, ina da wata alaka ta zumunci da shi. Abin da kawai ya dame shi, yaya za a iya kawar da ni'imar, shine abin da ke gaban shi. So kaga mutum ko ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, daga lokacin da aka wayi gari ka gane cewa so yake ya ga bayan ka saboda wata ni'ima da Allah ya ma, dan Allah za ku zauna lafiya da shi? To wannan yana ciki. Sannan ifsadul ukhuwatil imaniyya, lalata in uwantaka ta imani. Wal mu'minu ma'murun bi an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Saboda mumini an umarce shi cewa ka so wa ɗan uwanka musulmi abin da kake so wa kanka na alkhairi. Sannan man'ul insaf, wala hasada tana hana yi wa mutane adalci. Fal hasidu qad yara fadlal mahsud.